Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya haɗa mu a wannan rana 29 ga watan Zulqa'ada, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1447. Idan aka ce yau 29 ga watan Zulqa'ada, abin nufi gobe zai iya zama 1 ga watan Zulhijja. Idan ya zama gobe 1 ga watan Zulhijja, to mun shiga cikin wasu kwanaki masu tsada kenan, wanda babu wani wuni da ɗan adam zai yi numfashi a cikinsa wanda wannan wuni yake da girma wurin Allah Maɗaukakin Sarki fiye da waɗannan lokuta. Wannan lokuta su ne mafifitan yini da Ubangiji ya fi son bawa ya kusance shi da ibada. Nabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Ma min ayyamin al'amalu salihu fihi afdal min hadhihi al-ayyam." Babu wasu kwanaki wanda mutum zai aikata wani aiki na alkhairi mai falala a wurin Allah fiye da waɗannan kwanakin. Don haka duk abin da ka san kana aikatawa in dai da rana ne, to wannan aikin azumi ne, a'a zikiri ne, sallah ce, kowane abu da ka sani na ibada a cikin waɗannan kwanakin, darajarsu da matsayinsu yana ninkuwa a wajen Allah Maɗaukakin Sarki fiye da kowane lokaci. Shi yasa wasu daga cikin bayin Allah suke azumtar kwanakin gaba ɗaya. Mafi girman abin da aka fi so shine yawaita zikiri. Shi yasa bayin Allah da yawa ba sa ce musu ayyamul ashri, suna kiransu da suna ayyamul zikiri. An ruwaita da da yawa daga cikin sahabbai suna yin zikiri a wannan kwanakin, zikiri kuma bayyananne har ana jin su. An ce Abdullahi bin Umar ko kasuwa zai je cefane, ya je ya yi cefane a kasuwa, to da zikiri yake tafiya, da zikiri yake dawowa. Da haka wannan kwanaki ne da ake so a yi ta zikiri, kuma mun sani mafificin zikiri shine karatun Alƙur'ani da kuma karanta la ilaha illallah da salati ga manzon Allah. Da haka a karanta Ƙur'ani dewa, a karanta la ilaha illallah dewa, a yi salatin Annabi dewa, a kusanci Allah da dukkan abin da za a kusance shi na ibada. Idan dararraki na goman ƙarshe a watan Ramadan su ne daren da ya fi kowane dare matsayi a wajen Allah, to wuni daga fitowar rana zuwa faɗuwar rana a wurin Allah waɗanda suka fi daraja su ne wannan kwanakin guda 10. Allah ya datar da mu da albarka da alkhairin da yake ciki. Za mu ci gaba da karatun Muwaɗɗa ta Imamu Malik, wanda a sati 2 da ya gabata mun tsaya akan maganarsa da ya yi game da limantar mutane sallah ba tare da kula da yanayin su mutane ɗin ba. Ya ci gaba da cewa wasu ila Malik, an tambayi Imamu Malik an ƙaumin hudurin aradu an yajma'ul maktuba. Mutane da suka zama suna gida, sai suke so su yi sallah ta farilla su yi jami'i. Fa aradu an yuqimu wa la yu'azzinu. Kuma sai suke so a masallacinsu za a yi iqama amma ba za a yi kiran sallah ba. Qala Maliku, Imamu Malik ya ce, Zalika mujzi'un anhum. Idan ya zama mutane ne ba a masallaci ba, mutane ne kawai a majalisi ana zaune, lokacin sallah yayi sai aka ce a yi alola, aka ayyana wani aka ce ya zama liman. To Imamu Malik ya ce ba laifi ko da ba a yi kiran sallah ba, ɗaya daga cikinsu ya tashi ya musu limanci. Wa inna ma yajibu nida'u fi masajidil jama'at. Shi kiran sallah yana zama wajibi a masallacin da ya zama masallaci ne na jama'a da ake sallar jami'i, kamar irin wannan masallacin da mutane suke zuwa su yi jam'i a cikinsa, lalle wajibi ne sai an yi kiran sallah. Amma idan ya zama majalisa ce, mutane suna zaune ɗan musalla ɗinsu, idan suna hira, in lokacin sallah ya yi za su limantar da wani ya musu sallah, wannan ba laifi ba ne don ba a yi kiran sallah ba an yi iƙama. Allati tujma'u fiha salatu, masallatan da ake jam'i na salloli, ya ce to su ne ake nufi za a yi kiran sallah a wannan wajen, kuma kiran sallah ya zama wajibi. Wasu ila Malik an taslimil mu'azzin ala al-imami wa du'a'ihi iyyahu lis-salati. An tambayi Imamu Malik game da sallamar da ladan yake yi wa liman da kuma kirawo shi da yake yi. Wato akwai wuraren da suke da al'ada, idan za aka yi kiran sallah sai ladan ya je ya ce wa liman assalamu alaikum, ya kira shi. Akwai garin da na sani, idan wato musamman ranar Juma'a, idan liman kafin ya shigo masallaci, ladan zai leƙa daidai lokacin zuwan liman. Idan ya leƙa sai ya dawo, sai ya zauna, ya tabbatar da liman ya zo, sai ya tashi sai ya kiran sallah a na biyu kenan. Idan zai fara zai kiran sallah na biyu ɗin nan, kafin ya fara kiran sallah sai ya fara da wani kira, zai ce wal muslimuna wal muslimat wal mu'minuna wal mu'minat ta'alu ila al masjid baitillahi ya imamat ya Imamu ta'al ya imamal muslimina ta'al. Sai ka ga liman ya shigo masallaci. Idan liman ya shigo masallaci ya hawo munbari, sai ladan ya ce al Imam sa'id al minbara fastami'u azana sani. Liman ya hau kan munbari, da haka a saurari kiran sallah na biyu. Da haka wannan da ya ce ya imamal muslimina ta'al, wai kamar ya ɗabbaka wannan tsarin ne, ya kirawo liman ne. To da haka akwai inda al'ada suna yin haka, ba za a yi kiran sallah ba sai an kira liman. In liman ya shigo kuma ba sallar ba wai a sai ta Juma'a ba, akwai inda al'adar su illa din ya kiran sallah sai ya je ya leƙa gidan liman ya ce assalamu alaikum ya Imam. Shi liman ya ce wa alaikum assalam, sai ya ce an yi kiran sallah. Shine du'a'ihi iya kiran da zai yi wa liman. To lalle akwai wanda suke wannan. Sai aka tambayi Imam Malik, menene hukuncin wannan abun da suke yi? Shin wa man awwalu man sullima alaihi, wane ne wanda aka fara masa irin wannan sallama a ce sai an je an kira shi? Fa qala lam yablughni anna taslima kana fi zaman al-awwal. Ce ni babu wani ruwaya mai inganci da ta zo min cewa wannan kiran da ake yi wa liman aje a masa sallama tun zamanin farko ana yi. Wasu sun jingina abun ga Sayyidina Umar, amma bai inganta cewa Sayyidina Umar ne yake ba. Wasu sun jingina shi gashi nan dai, amma dai magana mafi ƙarfi, wanda ya fara sunnanta wannan tsarin shine Muawiya bin Abi Sufyan. Da haka a lokacin daular Umayya in aka yi kiran sallah to sai an kira liman. Da Muawiya bin Abi Sufyan ya zama yana haka, in aka yi kiran sallah sai an je an kira shi, to sai ya zama wasu sun ɗauke shi a matsayin kamar addini ne yin haka ɗin, sai suka kwaikwaya. Ina maimaitawa, har yanzu akwai inda suke wannan, amma Imam Malik ya ce ba wani abu ne tsararre da aka same shi tun zamanin farko ba, kuma ba karantarwa ce ta addini wanda musulunci ya tsara cewa illa dan ya kiran sallah sai ya je ya kira wa liman ba. Wannan zai zama yana isharin liman zuwa ga girman kai. In an yi kiran sallah ba zai fito masallaci ba sai ladan ya zo ya ce masa liman an yi kiran sallah. To ai ƙarshe abin zai zama wata sarauta da jarrika da isa da wasu abubuwa da suka yi kama da haka. Qala Yahya wasu ila Malik An mu'azzinin azzana liqaumin summa intazara hal ya'tihi ahad. To, ga wata fatawa. Imamu Malik aka tambaye shi, ladan ne yayi kiran sallah a masallaci na mutane, ya saurara domin wani ya zo, falam ya'ti ahad, ba wanda ya zo masallacin. Fa aqama salata, da lokaci ya ja ya ga ba wanda ya zo sallah, sai ya tada, yayi iqama, ya tada sallah. Wa salla wahdahu, sai ladan yayi sallah shi kadai. Amma wani lafazin suna cewa ladan ɗin da ya kiran sallah a nan ana nufin limamin masallacin. Summa ja'an nasu ba'da an faraga, sai ga mutane sun zo bayan wanda ya kiran sallah, shi ladanun ne ko limamin ne, bayan ya idar da sallarsa sai ga kuma mutane sun zo. Ayu'idu salata ma'ahu? Sai aka ce Imamu Malik, to ce idan mutane sun zo daga baya zai sake sallah tare da su? Qala la yu'idu salata. Imamu Malik ya ce ba zai sake sallah tunda dai har ya yi kiran sallah, ya jira ba a zo masallaci ba, sai da ya yi ta jira har ya gaji da jira ya tashi ya yi sallah, sai da ya idar da tasa sallah kuma mutane suka shigo. Imamu Malik ya ce a ba zai sake sallah ba. Wa man ja'a ba'dan sirafi, duk wanda ya zo masallaci bayan ladan ya gama tasa sallar ya tafi, falyusalli nafsihi wahdahu, sai dai yayi sallah shi kadai, sai dai yayi sallah shi kadai. Saboda mun san ka'idar Imamu Malik, duk jagora a masallaci in dai ya ce assalamu alaikum, to ba za a ƙara jam'i a wannan masallacin ba. In dai liman ya ce assalamu alaikum, to ba a jam'i biyu a mazhabar Malikiya a masallaci, ba a jam'i biyu. In dai liman ya ce assalamu alaikum, duk wanda ya zo bayan liman sai dai ya sallah shi kadai. Zan yi jawabin dalilin su na haka. Kala Yahaya, to ko da ke zan bari a nan wannan maganar, dalilinta shine an samu fitina a baya, mutane ba sa son liman kuma ba sa so su bi liman sallah, sai suke so su farraka kan jama'a. Don haka sai liman ya tada sallah ya idar da shi da wanda suka bi shi, sai su zo su tada tasu, sai ya zama su da jama'arsu su ma sun yi tasu sallar a masallacin. Imamu Malik da malaman zamaninsa, wanda dukkan zamaninsa ma wannan fatawar haka ce, a bisa mutanen da suke yin wannan dan farraka masallaci, sai suka ce za a sa doka, duk wani masallacin da aka yi sallah to kar a sake yin wata sallar. In dai an yi jam'i an yi sallah, to ba za a sake wata sallar. Dalilin haka, toshewa ƙofar fitinar farraka tsakanin musulmi. Hikimar yin sallah a masallaci jam'i guda biyar da ake, daga cikin hikimominsa akwai haɗin kai da sada zumunci tsakanin maƙwabta, mutanen unguwa. Da haka bid'a ne a unguwa guda ɗaya masallaci zai ɗauki mutane a ƙirƙiri masallatai da yawa. Wannan ko Shehu bi Usman bin Fodiyo, a duba Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, babun da yayi magana a cikin al'amarin masallatai, sai ce bid'a ta farko mummuna cikin al'amarin masallatai shine ƙirƙirar masallaci fiye da ɗaya a unguwa ɗaya, saboda farraka kan musulmi, saboda raba kan musulmi. Ku ce ku ba ku yadda da liman ba. Har ma ya kawo maganganu Shehu Usman bin Fodi a nan, yana cewa Sayyidina Anas bin Malik ya shiga Basara, yana zuwa sai ya je ya ga unguwa unguwa, duk inda ya tako ɗaya, biyu, uku sai ya ga masallaci, tako ɗaya, biyu, uku sai ya ga masallaci. Sai ce wannan wata irin bid'a ce da kuka ƙirƙira, wata irin bid'a ce da kuka ƙirƙira. Sai ce wallahi na shaida a zamanin manzon Allah dukkan mutanen unguwa guda ɗaya masallaci ɗaya ne suke yin sallah, limami ɗaya ne yake limantar ƙabilun da suke cikin wannan unguwa.
Madina a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, dukan Madina da ita da ƴan ƙauyukan da suke gefanta, dukansu gaba ɗaya masallaci 12 ne, har masallacin ma'aiki masallaci 12 ne. Kuma ranar Juma'a duka masallacin manzon Allah za a zo. Amma sai daga baya mutane suka ƙirƙiri yin masallatai. Shine har Imamu Malik aka masa fatawa akan to a unguwarku sai aka zo ga tsohon masallaci ga sabon masallaci, sai ce an yi wa Sayyidina Anas bin Malik irin wannan tambayar: ka zo ka unguwarku ga sabon masallaci ga tsohon masallaci, wannan sabon masallacin na 'yan tada kayar baya ne wanda suka zo suka ce ba a iya addini ba. Shehu Usman duk ya kawo wannan fa cikin Ihya'us Sunna. Sai Imam Malik ya ce Anas ibn Malik ya ce ku ƙetare wannan masallacin sabo, ku tafi tsohon masallaci, al-Masjid al-Atiq, ku tafi tsohon masallaci. Mun san dai kisar masallacin Quba ko? Da masallacin Quba da aka je aka yi shi, wasu sun zo sun tada kayar baya cewa su ma za su je su gina nasu masallacin a gefen wannan, manzon Allah ya zo ya musu sallah don su yi gasa da mutanen a Quba, Banu Amr bin Auf. Allah madaukakin sarki ya ce la taqum fihi abada, la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin, afaman assasa bunyanahu ko ala taqwa min Allah, haka har zuwa ƙarshe. Allah madaukakin sarki yayi jawabi akan cewa masallacin da aka gina shi tintintini bisa tsoron Allah, wanda suka gina foundation ɗin masallacin akan tsoron Allah suka gina shi, wannan shine inda ya dace ka je kai sallah. Dan a cikin masallacin zaka samu akwai mutanen kirki da suke neman samun tsarki na zuciya. Kirkirar masallatai da yawa ba alkhairi ba ne a cikin al'umma. Kuma mafi aksari an ce akwai dama, ba laifi a iya kirkirar masallatai idan masallacin ya zama ya yi wa mutane kunci kuma wurin sallar zai zama ya haɗe. To amma waɗanda suka ƙirƙiri wannan fitina da Ubangiji yake so ya nuna mana cewa ƙirƙirar masallatai da aka yi ba a gina shi akan manufa mai kyau ba. Za ka samu a yanzu ga masallaci ga masallaci, duka masallatan guda biyu fahimtar su ɗaya. An fahimce ni? Fahimtar su ɗaya. Wato waɗanda suka zo suka ce dattijan jiya ba su iya sallah ba, za su yi nasu masallacin. Sai gashi Allah ya tsawaita rayuwa, an zo an riski lokacin da za ka samu ga masallaci ga masallaci, dukkan su fahimta ɗaya. Menene ya raba su? Kawai shugabanci. Inda an ce waɗancan ba su da aƙida, an fahimce ni, waɗancan ba su fahimci sunna ba, to ga wanda ya fahimci sunna, ga wanda ya fahimci sunna, amma ɗaya ba zai bar wa ɗaya ba. Ga su nan a garuruwa da yawa muna ganin irin yadda ake rigimar masallatai. Wannan fa kadai kadai ana so a nuna ma ne cewa waccan ɗin ma ta jiya ba don waɗancan dattijan ba su iya ba ne, wallahi fitina ce kawai. Wannan ita ce bid'a mafi muni, ƙirƙirar masallatai don raba kan musulmi. Har ka ga yanzu an koma ko a cikin unguwa ɗaya akwai masallacin ƴan ƙungiya kaza da masallacin ƴan ƙungiya kaza, har ka samu ma akwai masallacin ƴan ƙungiya kaza A da ƴan ƙungiya kaza B da ƴan ƙungiya kaza C, duka fa kuma unguwa guda ɗaya. Wannan bala'i masifa ce kuma mummunar bid'a ce. Duk yadda za a bawa abin take, sunna ce, karantarwar annabi ne, yaƙar bid'a ne, duka kowane irin logic za a iya zuwa da shi, amma ba zai canza wa wannan masallacin suna masallacin bid'a ba a wajen Allah maɗaukakin sarki. Allah ya ganar da mu. Ba laifi in akwai fahimtar juna. Kar na ba da wannan fatawar wani, na karanta wannan fatawar, mun san Malikiya ta shaddada akan yin wani jam'i na biyu, amma ya zama akwai fahimta, da yawa daga cikin malamai sun ce ba laifi in ya zama akwai fahimta tsakanin liman da mamu. Shikenan kawai a masallaci sai Mamu suka ce, misali wasu sun yi sallah, sai kawai suka taho suka zo suka tada sallah a masallaci don su yi sallah, saboda ba su samu liman ba. Wasu suna ganin akwai fahimtar juna ba laifi ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacinsa an samu an zo an yi sallah a masallacinsa, wani ya zo bai samu sallah ba. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani ba zai tashi ya sadaka ya bi shi sallah dan shi ma ya samu jam'i ba. Wato kaga bayan manzon Allah ya yi nasa jam'i. Da haka ba laifi ba ne dan an yi jam'i na biyu in akwai kyakkyawar fahimta. Amma ana ganewa masu jam'i na biyu rena liman suka yi, to kar a yarda da su. Kuma duk wannan zancen da ake, ai magabata sun yi magana. Ina ga Imam Bukhari kamar har babi guda yayi, limamin da baku irin baku yarda da shi ba, da ku bi shi da ku farraka kan musulmi wanne yafi? Sai aka ce gara ku bi shi limamin. A magabatan da suka dinga bin Umayyawa a zamaninsu, kana tsammanin sun yarda da jagorancinsu ne? Da yawan su ba su yarda da su ba, suna kallon abin da suke bata ne. Ba wannan ne ya faru tsakanin Abdullahi bin Umar da Hajjaj bin Yusuf ba? Gashi nan shine liman a garin Makka, za su zo su bi shi sallah. Ai dalilin kashewa Abdullahi bin Umar ma kenan. Idan Hajjaj sai lokacin da ya ga dama zai fito sallah, yake ci masa, ku faɗa masa lokaci ba zai jira shi ba. Da haka suna ga da yawa daga cikin malamai suna ganin sallah bayan mutumin banza ba laifi ba ne idan wannan zai zama sanadiyar haɗa kan al'umma a zauna lafiya. Dan tukuicin haɗin kan musulmi shine mafi girman maslahar da ake rinjayarwa. Amma duk wannan gurur ɗin da ake na cewa ai limamin aƙidarsa tana da matsala kaza kaza, manzon Allah ya ce sallu kalfa kulli man qala la ilaha illallah. Ku yi sallah a bayan duk wanda kuka ji ya ce la ilaha illallah. In dai mutum ya ce la ilaha illallah, to ya riga ya baka sadakin limanci. Sauran sharuɗa kuma duka waɗannan abubuwa ne da za su zo su daga baya. Wallahu a'lam. Ila Malik an mu'azzinin azzana liqaumin thumma tanaffala fa aradu an yusallu bi iqamati ghairi. Ladan ne yayi kiran sallah ga wata jama'a, thumma tanaffala, sai ya tsaya yana nafila, fa aradu an yusallu bi iqamati ghairi, sai suka ga ba za su iya jira ba, sai suka ce wani kawai tada mana iqama tunda liman ya zo, shi kuma ya tsaya sai nafila yake ta, ya ja doguwar sura. Ka sa akwai ladanan da suke haka dan tsabar su ma su nuna isarsu, tunda ai sai an jira ni na gama. Akwai masallacin da zaka samu kawai sai liman ya kusa zuwa, sai ladan kawai tashi sai ya kirkiro wata nafila, saboda in liman din ya zo shi ma sai an jira shi, zai ce ai ni ma bata min lokaci ake, wani lokacin ba a zuwa da wuri. To idan irin wannan ta faru, sai aka ce Imam Malik, to mutane sai suka ga tunda ya tsaya nafila, su za su yi wa wani umarni ya tada musu sallah. Imam Malik ya ce la basa bi zalika, babu laifi. Iqamatuhu, shi ya tada iqamar, wa iqamatu ghairihi sawa, shi ya tada iqama ko wani sai tada iqama duk ɗaya ne. Shi ya tada iqama ko wani sai tada iqama duk abu ɗaya ne, ba wani batun cewa dole sai ladan ne zai tada iqama a masallaci. A waɗannan abubuwan suna yawan faruwa. Wato ya kamata da ladanai da limamai su gane suna jagorantar al'umma, kuma a cikin jagorancin al'umma ana gabatar da maslahar al'umma ɗin akan tasu. Idan liman ya zauna yana sarautarsa, ko ladan ya zauna yana sarautarsa, ko ladan yana so ya nuna shi ma isarsa, tunda la'alla an rena shi ma, shi ma yanzu yana so ya nuna ya isa, ko shi liman ɗin yana so ya nuna ya isa, to ana gabatar da maslahar al'umma. Shine karatun da muka yi a baya, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi tsawa ga limamin unguwa da yake tsawaitawa mutane, shi a dole karatu yake. Manzon Allah ya ce san ba zai yi haka ba, ko ya ce masa san ba zai yi haka ba, dole ya kalli maslaha na mamunsa. Qala Malik, Imamu Malik ya ce lam tazal as-subhu yunada laha qabla al-fajr. Sallar asuba bata gushe ba ana yin kira, ana mata kira kafin alfijir ya keto, wato kira na kafin alfijir. Fa amma ghayruha min as-salawat, amma sallar da ba sallar asuba ba, fa inna lam naraha yunada laha illa ba'da an yahilla waqtuha. Amma ya ce mu muna ganin ita ba za a yi mata kira ba sai lokacin ta yayi. Wato shi yasa ko sallar juma'a kira na farkonta Sai bayan zawali za a yi. Wato sallar asuba ce kadai ladan yake da yancin da zai iya yin kiran sallah lokacin sallah bai ba, shine kiran da ake na cikin dare. Akwai dalilin da yasa nake ta maimaita na cikin dare, saboda mu a al'ada mun saba cewa kira na farko. To dalilin wannan kira na farkon shi yasa wasu suka samu hadisan manzon Allah suka musu wata irin hawan kawara, suka yi wa hadisan bahaushiyar fassara, sai suka mai da as-salatu ta koma cikin dare, ba sa yin as-salatu a kiran sallah na biyu. To shi yasa kuka ji ina cewa kiran cikin dare, ba na cewa kiran farko din, saboda ina so mu inganta wannan ma'ana din a abubuwan da za mu tattauna a gaba. Idan haka sallar juma'a ba za a yi kira kafin zawali ba, dole sai an bari zawali yayi, to sai a yi kiran farko, wannan a huta, a yi kira na biyu, sai a zo a yi huɗuba. Amma ita sallar asuba ita take da wannan alfarma din. Wa haddathani an Malikin annahu balagahu anna al-mu'azzina jaa ila Umar ibn al-Khattab yu'azzinuhu li salati subhi. Wato ya isar wa Imamu Malik cewa ladan ya zo wajen Sayyidina Umar dan Khattab domin ya sanar da shi cewa lokacin sallar asuba yayi. Fa wajadahu na'iman, sai ya same shi yana bacci. Fa qala as-salatu khairun minan nawm, sai ce masa as-salatu khairun minan nawm, sallah tafi alkhairi daga bacci. Fa amarahu Umar an yaj'alaha fi nida'i subhi, sai Sayyidina Umar ya ce a sanya wannan a cikin kira na sallar asuba. Zan dawo kan wannan mas'alar, ina so mu karance waɗannan nukɗoɗin guda biyu. Wa dasni an Malikin an ammihi Abi Suhail, daga baffansa Abi Suhail bin Malik, an abihi, daga babansa Malik, annahu qala, ya ce ma a'rifu shay'an mimma adraktu alayhi an-nas illa an-nida'a bis salati. Ban samu wani abu da na riski mutane a kansa ba sai dai shi kiran sallah ana yin sa ne domin ita sallar. Ku haɗa wannan ruwaya da ruwayar baya. A ƙarshen ruwayar baya ya ce fa amara ko an yaj'alaha fi nida'i subhi, shi kuma a nan sai ya ce illan nida'a bis salati. Wa dasni an Malikin an Nafi anna Abdullahi bin Umar sami'a al-iqamata wa huwa bil Baqi. Abdullahi dan Umar ya ji iqama yana Baqi'a, fa asra al mashi, sai mashiya, sai yayi sauri ila al masjid, ya taho masallaci domin ya zo ya samu sallah. To a nan magana cewa as-salatu khairun minan nawm, a maganar cewa Sayyidina Umar shine ya samar da as-salatu khairun minan nawm, wato kamar dai a nan ana faɗan wata hadisa ne da ta faru da Sayyidina Umar din. Amma lalle as-salatu khairun minan nawm ba Sayyidina Umar ne ya samar da ita ba. Dama akwai as-salatu khairun minan nawm tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abu Mahzura ya faɗa ya ce da manzon Allah ya zo Makka, aka yi fatahu Makka, da zai koya masa kiran sallah, ya faɗa masa ya ce idan ka zo kiran sallah na farko, a za kunta fin nida'il awwal ko ka fil adhanil awwal fa qul as-salatu khairun minan nawm. Idan ka zo kiran sallah na farko ka ce as-salatu khairun minan nawm. Abin da yake tabbatacce shine Bilal bin Abi Rabah shine ya fara faɗin as-salatu khairun minan nawm. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle ya dace a sanya ta a cikin kiran sallah. Wanda a nan akwai wata mas'ala ita ma wanda ya kamata mu tattauna ta da kyau. Ya aka yi sahabbai suke shigar da abubuwa cikin addini ba tare da sun ji daga annabi ba, sai ya zama sun aikata abin? Insha Allah wannan za ta zama bashi sai sati mai zuwa in Allah ya yarda. Amma ina so ne mu kalli wannan matsalar da kyau. To cewar annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an zo al-adhan al-awwal asa as-salatu khairu minan nawm, wannan shi ne ya ɗauki hankalin wasu, sai ya zama idan sun zo kiran sallar asuba sai suke yin kiran sallah su ce as-salatu khairun minan nawm a kiran da ake yi na farko cikin dare. An fahimce ni? Amma ba haka ba ne. Al-adhanul awwal da yake nufi shine wannan dai kira na biyun da aka samu tsofi suna yi. Wannan kira na biyun wanda daga shi sai sallah shine al-adhanul awwal. Me yasa ake kiran wannan kiran sallar da suna al-adhanul awwal? Saboda ai a wajen malamai da karantarwa ma ta musulunci, Iqama ma al'adhan ce, iqama ma kiran sallah ce. Shi yasa hadisin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa baina kulli adhanaini salatun, baina kulli adhanaini salatu, tsakanin dukkan kiran sallah guda biyu akwai buƙatar a yi sallah ta nafila rakatai, wato akwai buƙatar a yi raka'a guda biyu nafila tsakanin kowane kiran sallah guda biyu. To wannan hadisin Bukhari kenan. Idan an ce kiran sallah guda biyu, to wanne ne na farkon kenan, wanne ne na biyu? An fahimce ni? Wanne ne na ɗaya, wanne ne na biyu? Na ɗaya shi ne wannan kiran sallan, shi ne dai abin da a hadisin Muslim Ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, da ta tashi fassara azanaini tana kwatanta mana sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama, tana cewa yana raya daransa, idan yana da wata buƙata da iyalansa yana biyan bukatarsa. Ina karanta ma'anan hadisan ne saboda lokaci ya ja. In ya zo ƙarshen dare, in ya zo ƙarshen dare, ta ce idan ladan ya yi al'azanul awwal, in aka yi kiran sallah na farko, idan manzon Allah ya biya wata buƙata da iyalansa, sai ya tashi, sai ya yi wanka, sai ya yi sallah raka'a biyu, sai ya tafi masallaci. Wannan raka'a biyun da manzon Allah ya tafi masallaci, a sunanta raka'atanul fajr. To raka'atanul fajr yaushe ake yin ta? Bayan kiran farko ko bayan kira na biyu? Bayan kira na biyu. An fahimce ni da kyau? Bayan kira na biyu. To sai Nana Aisha ta ce bayan al'azanul awwal, saboda su a wajen su ai wancan kiran sallan da aka cikin dare kwata kwata ba kiran sallah ba ne, ba kiran sallah ba ne, ba nida'u salati subhi ba ne, ba kiran sallar asuba ba ne. Me yasa bai zama kiran sallar asuba ba? Shine abin da ya faɗa maka a nan, yana ce maka abin da suka sani, wato an yaja ala fi nida'i subhi, wato ita sallah ana yin kiranta ne in lokacin ta yayi. Ita sallah ana yin kiranta ne idan lokacin ta yayi. Wannan kuma shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta: iza hadaratis salatu falyu'azzin lakum ahadukum. Idan lokacin sallah yayi, ɗayan ku ya tashi muku kiran sallah. Ba a cewa wani kiran sallah kiran ita wannan sallar in lokacin sallar bai ba. Da haka wancan kiran sallar da ake na cikin dare kira ne na tambihi, na faɗakarwa. Amma kiran sallah na asuba shine kiran da ake bayan alfijir ya keto. Kuma wannan fatawar, mamakin da nake, sai ka zo Najeriya ne zaka ga wannan hayaniyar kawai. Yanzu a Najeriya kamar an raba ne ko? Masallatan da suke bin tsarin mazhabar Malikiya, dama su an same su a kira na biyu ɗin nan ko? Kira na biyu ɗin nan bayan lokaci ya shine suke as-salatu khairun minan nawm. Masallatan da suka zo daga baya suka saba wa Malikiya, su ne sai aka same su, su kuma sun koma kiran cikin dare shine suke yin as-salatu khairun minan nawm. To wannan tunanin da fahimtar duka a ina aka ɗauko ta? Daga Saudiya. Daga Saudiya. Ita wannan fahimtar sabuwa daga Saudiya ta zo. To ka je ka Saudiya, masallacin Makka da Madina, ka saurara, ko baka je ba ka buɗe wayarka ka saurara, in za a yi kiran sallah a masallacin Makka da Madina, yaushe ne ladan yake cewa as-salatu khairun minan nawm? A masallacin Makka da Madina ladan baya cewa as-salatu khairun minan nawm sai alfijir ya keto. Kuma wannan fatawar har malaman Saudiyan, Muhammad bin Salih al-Usaimin, Abdul Aziz ibn Baz, da in kace Ibn Baz kace Usaimin, ka kai Sidratul Muntaha a aqida da fiqh a wajen malaman Saudiya. To dukkan su fatawarsu ba a yin as-salatu khairun minan nawm a cikin dare. Dukkan su fatawarsu ba a yi a cikin dare, ana yi ne bayan alfijir ya keto. Kuma wannan suna da kwamati na fatawa su ƙasar Saudiya, kwamitinsu na fatawa, allajnatu da'ima lil fatawa, su kansu kwamitinsu na fatawa abin da suka yi fatawa, ba a yin kiran sallah, ba a cewa as-salatu khairun minan nawm a kiran sallah na farko, sai dai a na biyu. Na biyun nan shine dai wanda alfijir yake to. In mutum ya ji ai to ai gashi a hadisi manzon Allah ya ce al-azan al-awwal, ba da Hausa ake fassara hadisin ba, ba da Hausa ba, da ilimi na fiqhun addini ake fassara hadisi.
Al'azanul awwal a fiqhun musulunci shine wannan kiran da ake yi bayan fitowar alfijar. To wanne ne na biyunsa? Shine tada iqama. Tada iqama shine al'azanus sani. Da haka wannan abin da aka samu tsofi a kansa na yin kiran sallah na biyu, dan Allah a isar da wannan saƙon musamman ga matasa. Da yawa gani suke kamar wayewa ne. Akwai wanda ya taɓa faɗa min yana cewa, eh to ai ka san shi wannan tsarin na as-salatu khairun minan nawmi, akwai na kiran sallah na sunna, akwai kuma kiran sallah na malaman fiqh. Bai san wancan nasan shine na bid'ar ba. Bai san wannan nasan da ya zo yake kallon shine na sunna shine na bid'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karantar da shi ba. Ba a yin to ka ce mutum ya tashi to masallaci ba lokacin sallah bai ba. Ba shine ma'ana salatu khairun minan nawmi ba. Lokacin sallah bai ba ka ce mutum ya tashi to masallaci, kuma annabi ya karantar da wannan? A'a, a dai sake tunani. Allah Ubangiji ya dacar da mu. Na ga lokaci ya riga yayi, za mu dace da wannan insha Allah. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.